Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu iya cewa wannan babban abin farin ciki ne, abin alfahari ga dukkanin 'yan Najeriya, ba kuma iya 'yan Najeriya ba, har ma wato dai 'yan ƙasashe makwabta Najeriya. Domin dai a yau attajirin nan na Afirka wanda ya fi kowa kuɗi kuma ɗan asalin Najeriya, ɗan arewacin Najeriya, ɗan jihar Kano, Alhaji Aliko Dangote, yau ne dai ya ƙaddamar da matatan man fetur ɗinsa wanda ta zamto abin alfahari a faɗin duniya. Wannan dai matatar mai da aka yi magana ta Dangote, matatar mai ce wadda aka samar da ita a can jihar Iko, ikon Allah, wanda Dangote zai fara sarrafa mayinsa, wanda a yau shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wannan matatan man fetur. Hakika wannan babban abin alfahari ne, abu ne kuma da masana suke ta yi kirarin cewa insha Allahu ƙarshen wahalar man fetur a Najeriya ya zo ƙarshe. Domin dai wannan babban matatan man fetur kusan irin ta farko a Afirka, kuma ɗaya daga cikin manyan-manyan matatun mai na faɗin duniya. Wato dai zai ringa tace gangan mai guda 650,000, kuma adadin wato lita na mai biliyan 4.5. Hakika wannan babban abin alfahari ne.
Matatar man Dangote da aka kaddamar dai na da ƙarfin sarrafa ganga kimanin 650,000 a kowace rana domin ba 'yan Najeriya man fetur da kalanzir haɗe da dizal ɗin da suke buƙata, a cewar masana. Shugaba Muhammadu Buhari a yayin bikin kaddamar da ita a birnin Lagos ya ce matatar za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da ma nahiyar Afirka gaba ɗaya. Babban jagoran kamfanin Dangote, wato Alhaji Aliko Dangote, shi ma ya ɗora kan wannan fata, inda ya ce yaƙinin da yake da shi na muhimmancin matatar ga rayuwar 'yan Najeriya ne ya sanya shi jajircewa duk kuwa da ƙalubalen da suka yi yunƙurin hana shi kaiwa ga gaci.
With Nigerians is actually to show my
Babu abin da zan ce da 'yan Najeriya illa ya nuna musu matuƙar godiyata da ta ɗaukacin kamfanin Dangote na ɗaukacin tallafin da muka samu, musamman daga shugaban ƙasa, gwamnatin tarayya da kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda a lokacinsa ne aka fara yin wani abu da ya kai ga samar da matatar mai, da tsaffin gwamnonin Legas irin su Fashola da Ambode da kuma gwamnan Legas na yanzu Babajide Sanwo-Olu, waɗanda su ne suka tallafa sosai na ganin mafarkinmu ya zama gaskiya. Muna godiya ga ɗaukacin 'yan Najeriya bisa dukkanin haɗin kan da goyon bayan da suka bamu na ganin wannan aiki ya kammala, wanda fatar baki ba za ta iya bayyana godiyar ba.
We thank all Nigerians for giving us the support, which they are too numerous to mention.
Tuni masana harkar man fetur irin su Dr. Ahmad Adamu na Jami'ar Nile da ke Abuja suka fara nuna alfanun da Najeriya za ta samu daga wannan matata, wadda za ta riƙa samar da litar man fetur ɗin da watakila zai wadaci ƙasar har ma a iya fitarwa a ƙetare. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa DW Hausa.
Wannan sabuwar matatan man fetur ta Dangote a Najeriya za ta yi tasiri ne wurin rage shigowa da tataccen man fetur da ƙasashen waje. In kai la'akari da kuɗin da muke kashewa wurin shigowa da abubuwa, mun fi yawan kashe kuɗi wurin shigowa da tataccen man fetur zuwa gida Najeriya. So idan yanzu muna samun shi a gida Najeriya, kaga ba sai mun shigo da shi ba, kuma rashin shigowa da shi zai ƙara haɓaka darajar naira. Sannan kuma za mu iya fitar da wannan tataccen man fetur ɗin zuwa ƙasashen waje, saboda idan kai la'akari ga shi ƙarfin tace man fetur na wannan matata ta Dangote, za ta iya samar da tataccen man fetur ɗin da ya fi ma buƙatuwar 'yan Najeriya. Kaga kenan za a yi saura, sauran kuma za a saida su ƙasashen waje, za a samu kuɗaɗen shiga, duk da cewa Dangote ne shi ne zai samu wannan kuɗin shiga ɗin, amma za a irga shi a matsayin adadin ƙarfin tattalin arzikin Najeriya. Banda ayyuka da za a samar a harkan man fetur, musamman ma ita a matatar, wasu ma masu sa hannun jarin za su iya samun ƙwarin gwiwan sa hannun jarin su ganin cewa wani ya sa hannun jarin shi. Sannan wannan ba na gishiri in baka manda da ake yi da ɗanyen man fetur ɗin Najeriya, shi ma za a daina shi. So kaga duk ɗanyen man fetur ɗin Najeriya da aka samar zai kawo mana dala.
Matasa kusan kimanin 100,000 dai ne ake sa ran matatar za ta samarwa da aikin yi, inda su kuma za su yi ƙoƙarin sarrafa gangar ɗanyen mai kimanin 650,000 da a yanzu Najeriya ba ta iya fitowa da shi, sakamakon waɗansu matsalolin da suka haɗa da fashin teku da cin hanci. Dalili ma kenan da Dr. Ahmad Adamu ke ganin watakila sai Dangote ya buƙaci shigo da ɗanyen man fetur ɗin daga ƙetare, abin da ya ce idan har hakan ta faru, akwai yiwuwar farashin fetur ɗin ya ci gaba da zama da tsada yadda ake samun sa a yanzu.
Ɗanyen man fetur ɗin Najeriya take fitarwa ya yi ƙasa da ganga miliyan 1, wanda in aka yi la'akari da kila kasan da gwamnati za ta samu, bai wuci gangan man fetur ɗin da ya kai ganga 500 ba. So kaga wannan ya yi ƙasa da irin yawan adadin gangan ɗanyen man fetur ɗin da ita matatar Dangote take bukata, wanda ya kai 650,000 a kowane rana. So wannan babban ƙalubale ne idan har za a samu cin nasara ga ita matatan man fetur ta hanyar da har za a samu ƙarancin farashi idan aka kwatanta da kasuwar sai da ita man fetur ɗin, to dole sai an samar da ɗanyen man fetur ɗin a cikin gida Najeriya. Saboda idan har Dangote sai ya je ƙasar waje ya siyo man fetur, so kaga kenan akwai ƙarin tsadan tace man fetur ɗin a gida Najeriya.
Najeriya na da matatun mai kimanin guda huɗu mallakinta, guda biyu a birnin Fatakwal na jihar Rivers da birnin Warri na jihar Delta da kuma Kaduna, amma kawo yanzu babu wanda ke aiki a cikinsu. Sai dai ana sa ran matatar man fetur ɗin ta attajirin Afirka Aliko Dangote ka iya kawo sauyin da 'yan Najeriya da ma ƙasashe makwabta irin su Nijar suka jima suna nema ruwa jallo. DW Hausa, Abdullahi Garba Chani.
Alhaji Aliko Dangote, na san kun san shi a matsayin wanda ya fi kowa arziki a Afirka. Yanzu ya ƙara yin fice a wannan karan a fannin tace man fetur sakamakon gina matata mafi girma a Afirka. Ga wasu bayanai da suka kamata ku sani game da matatar. A ƙiyastin cewa an kashe naira biliyan 19 wajen gina ta, matatar da inji mafi girma ke iya tace gangar mai 650,000 a kullum. Tana da tankuna guda 177 da za su iya ɗaukar mai lita biliyan 4,742. Tun sai akwatin injin samar da hasken lantarki mai ƙarfin megawatt 345 da ke samar da mai da wuta. An horar da ma'aikata injiniyoyi 900 a ƙasashen waje domin ayyuka a matatar. Tsarin ginin matatar ta cika sharuɗan wato Bankin Duniya da Hukumar Kula da Muhalli ta Afirka da takwarorinta na Turai. Wane tasiri kuke ganin wannan matatar da za ta yi a rayuwar 'yan Najeriya? Sai mun ji daga gare ku daga Taskar Al'umma.